Iran ta kai hari kan ƙungiyoyi da ke da alaƙa da Amurka da Isra'ila a yammacin ƙasar. Tsohuwar jagorar Jamus Angela Merkel ta soki lamirin EU na rashin ƙoƙarin diplomasiya na sasantawa da Rasha. Gwamnatin Kenya ta ce an samu salwantar rayuka da raunuka a yajin aikin fannin sufuri da ke gudana a faɗin ƙasar. Tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta yi kira ga ƙungiyar Tarayyar Turai da ta ninka ƙoƙarinta na diplomasiya wajen neman sasanta rikicin da ke tsakaninta da Rasha don cimma zaman lafiya. A wata hira da ta yi da gidan talabijin na WDR, Merkel ta bayyana damuwarta ga Turai da rashin amfani da damar diplomasiya da take da ita wajen daidaita tsakaninta da Moscow. Sai dai a ɗaya hannun tsohuwar jagorar ta jaddada cewa ya dace a samar da tallafin soja ga Ukraine da kuma ɗaukar matakan tauna wato tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ita dai Merkel ta jagoranci Jamus na tsawon shekaru 16 har zuwa Disamban 2021, ƙasa da watanni 3 kafin Rasha ta mamaye Ukraine. Amma dai ta yi ta shan suka saboda sassaucin ta ga Rasha da kuma sanya Jamus ta dogara kan makamashi mai rahusa na Rasha tsawon shekaru da yawa. Iran ta kai hari kan kungiyoyi da ke da alaka da Amurka da Isra'ila a birnin Bane da ke kusa da iyakar Iraki ba tare da bayyana ko ya haifar da asarar rayuka ko a'a ba. Amma rundunar sojoji da ke kare juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na ISNA cewa harin ya afku ne yayin da ƙungiyoyin ke ƙoƙarin safarar manyan makamai da harsasai na Amurka zuwa ƙasar. Sanarwar Tehran bata fayyace ƙungiyoyin da ke da hannu a yunkurin fasakorin a lardin Kurdistan ba, amma Iran na kai hare-hare kan Kurdawa 'yan tawaye akai-akai tun lokacin da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Amurka ta fara aiki a ranar 8 ga watan Afrilu. Ita dai Iran tana ɗaukar ƙungiyoyin Kurdawa a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci kuma tana zargin su da yawan muradun yammacin duniya ko Isra'ila hidima. A baya dai da yawa daga cikin waɗannan ƙungiyoyi sun yi faɗa da jami'an tsaron Iran a yankunan kan iyaka da Iraki da Kurdawa ke da yawa. Amma 'yan shekarun da suka gabata, waɗannan Kurdawa sun dakatar da duk wata fafutuka da makamai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci Isra'ila da ta ɗauki dukkan matakan da suka dace don hana kisan ƙare dangi a Gaza, tana mai Allah wadai da alamun kashe-kashen ƙabilanci da aka gani a yankin yammacin kogin Jordan. A cikin wani sabon rahoto da ta fitar, Hukumar Kare Hakkin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa farmakin da Isra'ila ke kaiwa Gaza tun lokacin da aka fara yaƙin 7 ga watan Oktoban 2023 su nuna da cewa tana keta dokokin ƙasa da ƙasa. Shugaban hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya yi kira ga Isra'ila da ta bi umarnin kotun duniya wacce ta buƙaci ɗaukar matakan hanawa tare da hukunta waɗanda ke da hannu a alamun kisan ƙare dangi. Sai dai a ɗaya hannun wannan rahoton ya Allah wadai da mummunan ayyukan wato ayyukan take hakkin bil'adama da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a yankin Falasɗinu suka aikata tun daga ranar 7 ga watan Oktoban 2023 har zuwa Mayun 2025. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Ministan cikin gida na Kenya ya sanar da cewa mutane huɗu sun mutu yayin da fiye da 30 suka jikata a tashin hankali da ya barke a yajin aiki da direbobin safa suka shiga da nuna adawa da hauhawar farashin man fetur. Sai dai minista Kipchumba Murkomen bai fayyace wurare da yanayin da aka kashe ko aka ji wa waɗanda abin ya shafa rauni ba. Amma bincike zai wato bincike zai tantance ko fararen hula ne marasa laifi ko kuma masu laifi ne suka mutu a lokacin da ake neman kama su, in ji shi. Wannan yajin aikin na fannin sufuri ya haifar da toshe manyan hanyoyi na birane da dama na ƙasar Kenya bayan da Nairobi ta ƙara farashin mai, inda diesel ya ƙaru da kashi 45 daga cikin 100 tun bayan fara rikici tsakanin Iran da Amurka. Sai dai masu zanga-zanga sun tarera kalmar "one term", wato falle ɗaya ce, ga wa'adin mulkin shugaban Kenya William Ruto. Ita kuwa gwamnati ta ɗora alhakin tashin hankalin ne kan 'yan siyasa da ke rura wutar rikici da nufin kai hari kan kadarorin gwamnati da kadarorin magoya bayan gwamnati. Gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta bayyana cewa tana shirin buɗe cibiyoyin kula da mutanen da suka kamu da cutar Ebola guda uku a lardin Ituri. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana barkewar Ebola a matsayin cutar da take bawa fifiko a matakin duniya baki ɗaya. Sannan WHO ta aika da tawagar ƙwararru da kayan aiki don taimakawa wajen yaƙi da yaɗuwar ƙwayar cutar Ebola, wadda babu wani magani ko allurar rigakafi da aka amince da su wajen warkar da ita.
Ya zuwa yanzu dai an ruwaito cewa kusan mutane 90 sun mutu sakamakon kamuwa da cutar, inda WHO ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar Ebola ta bazu zuwa ƙasashe da ke makotaka da Congo, amma an riga an bayar da rahoton bullata a Uganda, yayin da Rwanda ta sanar da rufe iyakarta da Congo a matsayin kandagarki. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
To Muhammad Awal Balarabe kenan ɗauke da labaran.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu muna tafa da rahoto kan yadda kotu ta bayar da belin tsohon gwamnan Kaduna Najeriya akan miliyoyin nairori. Za ku ji yadda ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam suka tabbatar da yanke hukuncin kisa na dubban mutane a shekarar da ta gabata. Muna tafe da shirin labarin wasanni da ma na jika ƙaru, amma kafin nan bara mu ɗauko tushen rahotannin daga jigon shirin. A yayin da aka shiga zagaye na biyu na zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC mai mulki, sakamakon zaɓen na 'yan majalisar dattawan na ci gaba da bayyana, inda 'yan majalisa akalla 42 ko kuma kaso kusan 38 cikin 100 suka rasa damar yi wa APC din takara, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da Ubale Musa ya aiko mana daga Abuja.
A ƙarƙashin ikon gwamnoni na jihohi dai a riƙa ɗaga hannun 'yan takara da sunan sulhu da babu masu adawar a cikinsa. Can cikin jihar Kano alal misali, da ƙyar rugumin goshi gwamnan jihar ya ce ya nasarar sulhunta tsakanin Sanata Kawu Sumaila da ke kan kujera yanzu da Honorable Kabir Rum da ke neman karɓe ta. Honorable Shaban Sharaɗe jigon jam'iyyar ne kuma ɗaya cikin 'yan kai kawon sulhun.
Shekara 20 baya, Kabiru Alhassan Rurum amini ne ga Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Shaidan ya shigo ciki aka samu saɓani. Saɓani ne da ya gifta, kuma mai girma gwamna ya jagoranci waɗannan mutane ya daidaita su, suna murna suna jin daɗi kuma suka yafe ma juna. Wannan shine ya sa ma dukkaninmu da muka shiga cikin magana da muke tsakiya, tunda mu a Kano ta Tsakiya ba zaɓe zamu ba, muka zaɓi mu tafi Kano ta Kudu domin shaida zaɓen fidda gwani da za a yi na shi Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, wanda affirmation da tabbatar da shi kawai za a yi.
To sai dai kuma a inda ake batu na sulhunta tsakani a Kano, can a Zamfara tana ƙara baƙi cikin tunanin takarar dattawan. Sani Abdullahi Shinkafi na takarar zama dattijon a Zamfara ta Arewa, da kuma shi ana ta ƙoƙarin kiran sunan Tinubu da nufin hana shi takara a zaɓen sanatan da aka tsara gudanarwa cikin jihar a gobe Talata.
Na ji can sama-sama ana yawo da magana wai ƙaramin ministan tsaro ya zo da sako daga fadar shugaban ƙasa cewa shugaban ƙasa ya umarni 'yan takarkari su jaye domin a yi sulhu a ban ma wasu waɗanda a saman kujerunsu. A hakikanin gaskiya ni ina zargi wannan magana ba magana gaskiya ba ce, domin in har da shugaban ƙasa zai aiko ce a jaye masu 'yan takara, shi shugaban ƙasan ba zai ce ya ce sai an yi zaɓen share fage ba da inda ba a samu sasanci ba. Kuma ya umarci cewa jam'iyya ta ƙasa ita kanta shugaban jam'iyya na ƙasa ya ba da tabbacin cewa duk inda ba a samu fahimtar juna ba aka yi sasanci shine sai an yi zaɓen share fage. A bisa ga haka ni ina cikin 'yan takara masu neman su tsaya takarar sanata mai wakiltar Zamfara ta Arewa tunda aka dawo mulkin demokaradiyya, ƙaramin hukumar mulki ta Ƙaura a cikin Zamfara ta Arewa da muke da ƙananan hukumomi guda huɗu, Shinkayi, Zurmi, Birnin Magaji, ba su taɓa yin kujerar sanata ba a wannan yankuna sai dai kawai a ƙaramin hukumar mulki ta Ƙaura.
Ya zuwa yanzu dai da ta kusan 47 ake hasashe sun yi adabo da sake takara a cikin zauren dokar a ƙarƙashin tsarin da ya kalli gwamnoni kusan tara ƙwace tikitin. Kuma 'yan majalisu 14 ne suka ce sun zaɓi karatun haƙuri bisa adawar gwamnan da ke da ƙarfi kuma ke nuna irin girman gwamnoni cikin siyasa ta ƙasar. Aka san cikin alƙawarin da aka gani cikin gidan na wakilai ne. Sakamakon da ke fitowa daga zaɓen dattawan na nuna alamun rabuwa tsakanin fadar gwamnatin ƙasar da 'yan majalisar dattawan da suka ɗauki shekara da shekaru suna amshin shata. Muhammad Ibrahim Gamawa na shirin cikin siyasa ta ƙasar kuma ya ce yankan ƙauna cikin gidan dattawan ba shi da hannu da shugaba Bola Tinubu.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai da wani iko akan wannan al'amari. Kowane gwamna shi ke da wannan iko da ƙarfin domin saboda tsari ne na federaliya. To amma wannan abu dai gwaji ne kawai zai ɗan kaɗa jam'iyyar daga baya kuma ta girgije jikinta ta yi gaba. Hatta sabbin jam'iyyun nan da suka fito kwanan nan su ma dole da an yi primaries wanda duk bai ci ba, to in dai ba san jam'iyyar ne a zuciyarsa to za ga an yi ta korafe-korafe.
Duk da cewa dai a mafi yawa na mazaɓu an kammala zaɓen cikin zama na lafiya, an kai ga harbin bindiga da ma mugun rikici a mazaɓun Ondo ta Tsakiya da ma Yobe ta Arewa. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To akan wannan batun nema na tuntuɓi Kabiru Sufi mai sharhi kan al'amuran siyasa, na kuma fara da tambayarsa yadda yake kallon zaɓen fidda gwanin a dunkule.
Ok, to shi wannan zaɓen fidda gwani kusan shine na farko tun bayan da aka amince za a aiwatar da tsarin zaɓen kai tsaye da gama garin 'yan jam'iyya, wato direct primaries, a sabanin na baya da ake yin indirect primaries, wato wanda ake amfani da delegate kenan a su zaɓo waɗanda za su yi wa jam'iyyun takara. A to kuma dama tun lokacin da aka bayyana cewa za a ɗauke shi ɗin, duk da yana da zaɓi guda biyu, cewa idan da farko za a iya gwada maslaha, in ba ta yi ba sai kuma a yi zaɓen gama garin 'yan jam'iyya ɗin. Amma tun a wannan lokacin wasu masana da masu hasashe da masu bibiyar al'amuran da kullum suke ganin cewa kamar watakila an gudu ne ba a tsira ba, a cewa za a iya samun shi ma matsaloli nashi waɗanda suka haɗar da tsadar yin ɗin da kuma a tsarin da za a bi a gabatar da shi wanda zai iya gamsar da dukkanin waɗanda suka shiga takara, da dai sauran abubuwan da aka riƙa hangowa akan cewa suna iya faruwa.
A wasu jihohin kamar Kano an bi tsarin maslaha, yaya kake kallon hakan? Kana ganin maslaha mafita ce ko kuma matsala?
Ito maslahar ɗin mafita ce, musamman da farko da aka duba wato matsalolin da za a iya fuskanta idan aka aiwatar da zaɓen na kai tsaye ɗin, musamman saboda ganin yawan 'yan jam'iyyun wasu ma ba su gama karɓar katinansu da kuma shaidar zama 'yan jam'iyyar ba, kuma idan ba a amfani da shaidar ba ana iya ganin cewa waɗanda ba 'yan jam'iyya ba na iya shiga kuma su ba da matsala, da dai sauran abubuwan da aka hango cewa na iya ba da matsala aka yi zaɓen kai tsayen, sai ake ganin kamar maslahar mafita ce. To amma maslahar ita kanta akwai ƙa'idoji da aka sanya akan cewa sai an samu amince daga ɓangarorin da suka shiga batun maslahar, wanda kuma ake ganin hakan bai yiwu ba. To tunda har bai yiwu ba, sai mu ce ita kanta maslahar ta samu ko kuma ta ba da matsala. Duk da dai waɗanda suka yi batun ita dimokuraɗiyya ɗin suka fi batun a ƙarfafe ta, sun fi amincewa da a yi zaɓe maimakon a ce an yi maslaha, in dai har dimokuraɗiyya ɗin ake faɗa.
Me yasa kake tunanin gwamnoni suna gudun zaɓen fidda gwani suka fi ganewa yin maslaha?
Wataƙila suna ganin idan aka yi zaɓen fidda gwani, wancan batu da aka yi na cewa ana buƙatar watakila su dawo, ko kuma nuna musu da aka yi cewa akwai yiwuwar dawowar da yawan su, suna ganin aka yi zaɓen fidda gwani ɗin ba lalle ne hakan ya tabbata ba. A kusan shi yasa suka fi ba da ƙarfi wajen ita kanta maslaha ɗin. Duk da dai akwai batun kashe kuɗi, akwai batun rashin tsaro, akwai batun wato rashin takamaimai tsari da matsalolin da kuma watakila tunanin ana iya samun saɓanin abin da suka yi hasashe, yasa suka yi ƙoƙarin kaucewa yin zaɓen su da ƙarfi akan ita maslaha ɗin.
Duba da kamar ita maslaha da bata ba da abin da ake so ba, menene kake tunanin zai fi zama mafita?
Maslahar bata ba da gamsuwar da ake so ba. Dama duk inda aka ce ta gaza ita maslahar, abin da tanade-tanaden zaɓen suka bayar shine a tafi a yi zaɓe na kai tsaye ɗin, wato direct primaries ɗin, kuma a tabbatar an bi ka'idoji, sannan an samu sakamako da yake zai samu karɓuwa ga dukkanin ɓangarorin da suka shiga cikin zaɓen.
Tattaunawar mu kenan da Kabiru Sufi, mai sharhi kan al'amuran siyasa, kuma ƙarshen jigon kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a ma'aikatan gwamnati ta ICPC ta mai da martani kan zargin cewa ta hana iyalan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufa'i su kai mishi abinci da ikon ganin likitarsa. Sai dai matar tsohon gwamnan ta yi watsi da dalilan da suka bayar a daidai lokacin da kotu ta bayar da belin tsohon gwamnan akan miliyoyin nairori. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Hukumar mai yaƙi da cin hanci da rashawa a fannin ma'aikatan gwamnati a Najeriya, ICPC, ta mai da martani ne bayan da al'amarin ya ɗauki hankalin al'umma, musamman a dandalin sada zumunta, bayan da matar tsohon gwamnan jihar Kaduna Aisha Nasiru El Rufa'i ta yi shelar cewa jami'an hukumar ta ICPC sun hana ta ikon kaiwa mai gidan nata abinci kamar yadda ta saba yi tare da likitansa da suka je tare. Mr. John Oko Ode shine jami'in yaɗa labaru na hukumar ta ICPC da ya bayyana cewa akwai buƙatar fahimtar yadda al'amarin yake.
The window for entry into ICPC closes.
Ya ce kafar da aka bayar ta kai ziyara don shiga hukumar ICPC ana rufe ta ne da ƙarfe 6:30 na yamma, ita kuma sai da ƙarfe 7 ne ta isa wajen. Game da batun kula da lafiyarsa kuwa, a makonnin baya da suka gabata, An kai Malam El Rufa'in asibiti wajen likitan idanu da na haƙora, kuma shi ya zaɓi likitocin da yake son su gan shi. Ba mu hana shi kula da lafiya ba.
We did not deny him access to medical care.
Tun dai Aisha Nasiru El Rufa'i, ɗaya daga cikin matan nashi wacce ita ce ta je kai mashi abincin a lokacin da wannan hatsaniya ta faru, ta mai da martani.
Maganan abinci 6:30 da suka faɗa ƙarya ne, su nuna muku takardan da suka bamu da yake proving sun ce mana 6:30 za kawo abinci da muka yi acknowledging su, kuma suna da copy, mu ma muna da copy. Wallahi ban zo a makare ba. Shine doctor ya zo awon shi 3, kuma sun sani muna da duka abin da ya kamata ya yi explaining to malam, suka ce ba zai ga malam ba.
Ana cikin wannan batu ne dai babbar kotu da ke Abuja ta baiwa tsohon gwamnan na jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i beli akan kuɗi naira miliyan 100 da kuma mutum guda da zai tsaya masa wanda ke da gida a unguwannin masu hali na Maitama ko Asokoro. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ya ba da belin ne akan laifin da jami'an tsaro na farin kaya ke tuhumar Nasiru El Rufa'i da naɗar bayanan wayar tarho na mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin tsaro. Wannan ne karo na biyu da ake ba da belin nasa, abin da ya sanya jigo a jam'iyyar sa ta ADC Sanata Ahmed Babba Kaita bayyana ta baba akan ɗaukacin al'amarin.
Malam, kai dai ka rabi da wannan gwamnatin kaji, ba za ta saki Malam Nasiru El Rufa'i ba har sai to lokacin da ta ga dama ta mula. Wannan belin da aka ba da bai bambanci da wanda aka ba da Kaduna wanda ake ta dambarwa kan shi har yanzu. Kuma bail conditions ɗin nan ko da ya cika su, akwai tanadin kuma a sake kama shi. Ba magana ce ta kotu ba, magana ce ta gwamnati take faɗan ya za a yi da Malam Nasiru El Rufa'i da tun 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 ya fita daga wannan kamu da ake mashi na zalunci.
Amma yaya iyalansa suka ji da belin da aka baiwa mijin nasu a yanzu? Har ila yau ga Aisha Nasiru El Rufa'i, ɗaya daga cikin matan nasa.
In an ba malam bail, ai farin cikin mu ne. Farin ciki muke an ba malam bail.
Tun daga ranar 16 ga watan Fabrairu da Malam Nasiru El Rufa'i ya mika kansa ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, yake ɗauki ba daɗi a kotuna a shari'ar da ake tuhumarsa, wacce ke ɗaukan hankali sosai saboda matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa da ke jam'iyyar adawa ta ADC wacce ke shirin fafatawa da jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa a Najeriya bara mu kuma batun lafiya a Congo, inda hukumar lafiya ta duniya wato WHO ta ce bayyana cutar Ebola da aka samu a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ma ƙasar Uganda abin damuwa ne, duba da yadda cutar ke ci gaba da yaɗuwa da kuma hallaka wasu. A cikin wannan rahoton Ahmad Salisu ya duba irin halin da al'umma ke ciki da kuma matakan da hukumomin ƙasar da ma WHO suka ɗauka don daƙile yaduwar cutar.
Mutane fiye da 300 ne hukumomin kiwon lafiya suka tabbatar da cewar sun kamu da cutar ta Ebola, inda a share guda suka ce mutanen da yawansu ya kai 100 sun rasa rayukansu sanadiyar cutar. Wani halin da aka shiga ya tada hankalin al'ummar ƙasashen, musamman ma dai a yankunan da cutar ta ɓulla, inda mutane ke fargaba kan irin adadin waɗanda ke kamuwa da cutar da kuma yadda suke mutuwa cikin 'yan kwanaki kalilan.
Mwezi seke mwezi wa tano hii.
John Kisimba kenan, mazaunin ƙasar Uganda, yake cewar muna cikin tashin hankali da fargaba saboda adadin mutanen da ke rasuwa. Kawai da mutum ya fara ciwon kai ko zazzaɓi ko kuma ciwon ciki, sai kaga cikin 'yan sa'o'i kalilan ya rasu. A nan kusa da inda nake, wani matashi mai shekaru akalla 30 ya shigo ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kafin ka ce kwabo ya rasu bayan kamuwa da cutar.
Seke alifika jana na leo anakufa.
Yayin da ake ci gaba da samun fargaba ta yawan mace-macen da ake samu, mazauna yankunan da abin ya shafa na ganin gaza ɗaukar matakan kariya waɗanda ake yi, musamman ma dai a lokacin binne waɗanda cutar ta yi ajalinsu, na daga cikin abin da ke ƙara yaɗuwarta, kamar yadda Salama Bunomoba ya shaidawa majiyar DW.
Tuko na shida nye tunapata tunaconstate kumaitwa.
Ya ce idan mutum ya mutu, mafi akasari matasa ne ke shigewa gaba wajen yi masa sutura, kuma suna binne mamacin ne ba tare da ɗaukar matakai na kariya kamar sanya safar hannu ko kuma toshe hanci da bakunansu ba. Wani shine yake sanyawa ake ɗaukar cutar kuma take yaɗuwa cikin hanzari, inda za ga iyalin gida guda sun kamu, kuma idan ba sa'a ba dukkaninsu sun rasu.
Mtu akifanya tu diarrhée kidogo na mtu nakufa.
Wannan gaba da aka kai ita ce ta sanya hukumomi, musamman ma dai a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, matsakaimi wajen faɗakar da al'umma irin matakan da ya kamata a ce sun ɗauka domin kare kai daga kamuwa da cutar.
Har wa yau mahukuntan sun sanar da ware wasu cibiyoyin kiwon lafiya a lardin Ituri da ke gabashin ƙasar domin killace waɗanda suka kamu da nufin yi musu jinya. Ministan kiwon lafiyar ƙasar Samuel Roger ya ce duk da cewar asibitoci a sassan yankin da dama sun cika, jami'an kiwon lafiya na ƙoƙarin su wajen ganin sun daƙile wannan cuta, yayin da hukumar lafiya ta duniya WHO a nata ɓangaren take ci gaba.